Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yadda ake kawar da budurcin ya mace a ranar farko, kashi na biyu. Ranar na yi magana kashi na farko, na ce to ku biyo ni bashi. Yadda ake saduwa musamman da budurwa wadda bata san ɗa namiji ba a ranar farko yayin da aka yi aure. Ƙarashin bayanin ne zan muku domin abin ya daidaitu kuma abin ya fito fili. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini, sannan kuma da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora. Masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su kira mu da ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Allah ka datar da mu. A wancan karan na tsaya daidai lokacin da na ce, na tsaya daidai inda nake cewa yana cikin wasa da matarsa. A lokacin da mutum yake wasa da matarsa, har idan ya lura sha'awata ta fara tashi, zai fara ganin alamomi daga wajenta. Alamomi na farko shine zai fara ganin tana jawo shi a jikinta, kuma ya ga tana so wato ya ɗauki hannunta, ta ɗauki hannun shi ta riƙa sawa a wasu wajaje da ke cikin jikinta. Muna magana ne bisa sunna ta manzo Allah salama da sanin ɗabi'a ta rayuwar ɗan adam. Ba komai ba ne sai mun fito da shi kamar yadda sunna ta tabbatar, duk da shi abin da ya tabbata akan abin da ya shafi jima'i an riga an yi bayanin shi ƙuru-ƙuru, babu magana ɓoye-ɓoye, ba a kunya akan gaskiya. A lokacin da ya fara ganin haka, to lallai matarsa tana da buƙatarsa. Zai ga ta fara riƙe masa jiki, tana ƙanƙame shi. To alamu ne na cewa sha'awarta ta fara tafasa kuma tana so a fara jima'i da ita. A inda na tsaya kenan wancan karan. Inda za mu tashi shine, to abin lura a nan shine, shi mai gida ya yi ƙoƙari ya danna tashi sha'awar, domin so ake, kamar yadda nake gaya muku, ya zamanto an biya mata ita buƙatarta. Idan ya biya mata buƙatarta, to tashi za ta biya. So sai ya danne ya kuma riƙa kama ta kamar yadda take kama shi da wasa, yana tsotsar musamman sumbantar bakinta wato da ƙirjinta, yana kuma wasanni da su. Duk yadda za ta yi ta yadda take so ya fara saduwa da ita, ya riƙa janye jikin shi yana mata wannan wasannin. To idan ya mata haka, a lokacin ƙwayayen sha'awarta sun riga sun gama narkewa. To a wannan lokacin za ka ga amarya ba abin da take so sai dai a fara jima'i da ita. Kai wata amaryar ma da kanta za ka ga wato tana jawo mai gidan, ko kuma tana so ta kama gaban shi domin ta sa shi a jikinta, wato ya fara jima'i da ita. Wata amaryar kuma takan wato kama mutum ta matse shi, wato ta rungume shi sosai, ta kankame shi, wato alamun ta ƙosa a fara. To yayin da aka zo wannan gaggaran, to ka lura da wani abu guda ɗaya, shine ta yadda za ka ajiye matar taka kuma ta yadda za ka fara saduwa da ita. Abin da ake so a nan shine, a lokacin da ta kawo wannan gargarar, har ma misali ta kamo gaban shi tana so ta sa shi a jikin farjinta, to a wannan lokacin mai gida ya yi addu'a. Wannan addu'a da manzo Allah salama Ya koyar yayin da za a fara jima'i da iyali. Addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar yayin saduwa. Ku je ku ɗauki Hisnul Muslim, suna nan, a tambayi malamai su koya yadda ake wannan addu'a. So ta yaya ake so a fara jima'i? Abin da ake so shine ita matar ta zamanto tana ƙasa, tana ƙasa, wato ta yi rigingine kenan. Idan son samu ne, za a ɗan ɗauki matashin kai sai a sa daga ɗan ƙasan bayanta ko kuma kwankwasanta, yadda za ta ɗanyo bisa. Wannan ɓangare na likitanci kenan. To a lokacin mutum bacin ya yi addu'a, to zai fara mu'amala da iyalinsa. Abin da ake so shine lokacin da ka zo za ka fara saduwar farko da iyalinka, kar ya zamanto ka ɗauki gabanka gaba ɗaya ka afka. Saboda kamar yadda na gaya muku, wallahi wasu wannan rana ita ce ta farko a duniya da za su san namiji. To abin da ake so shine ku yi haƙuri da kalaman, ku yi haƙuri da yanayin. Muna yi ne domin karantarwa, kuma muna yi ne domin samun wato kurakurai da ake tafkawa da ake ta aikatawa. Wata daga ran nan fa ta fara yoyon fitsari kenan. Wallahi wata daga ran nan in dai ba a yi sa'a ba, yoyon fitsari zai ɓarke saboda yanayin yadda mijin nata ya zabke mata. Wata kuma shi kenan daga wannan maganar da muke maganar buɗewar gaba, buɗewar gaba, ba magana haihuwa ba, wallahi wani daga lokacin gabanta ya buɗe kenan. To abin da ake so shine gaban naka za ka ɗauka kana ɗan goga shi hankali a jikin farjinta, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, wanda cikin ikon Allah idan ka fara saduwa da ita za ka ga gaban yana shiga, yana shiga kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Kana wasa da sauran jikinta kuma gaban yana shiga, gabanka yana shiga cikin jikinta. To haka za a ci gaba da wasa da ita saboda gaban kamar roba ne. So yana shiga, gaban yana buɗewa, yana shiga, yana buɗewa a hankali. Da farko za ta ji zafi. To amma lokacin da gaban ya shiga ciki, shi kenan. Kuma shi ne dalilin da ya sa ake yin wannan wasanni, domin ƙwayayen sha'awar su motsa kuma gaban ya saki. Shi ne dabarar. To idan aka yi haka sai ka ga gaba ya shiga lafiya ƙalau, kuma an yi saduwa ba tare da cuta da cutarwa ba, kuma mace ta gamsu ta san iga aure. Wallahi mata 100 za su kira ka su ce wallahi su tun da suka yi aure ba su taɓa jin me ake nufi da aure ba. Daɗin auren ma ba su san shi ba. Kuma idan ka bibiya kai bincike, wallahi lafiyar su ƙalau, ba su da wani ciwon sanyi, mijin ma bai da wani, a'a, yanayin yadda aka ɗauko mu'amala auren ne, training ɗin da aka ba su tun suna amare aka samu kuskure. To duk abin ko da za a yi daga baya ba za a samu abin da ake so ba. Wannan shine bayanin da muke ta yi. Ba rashin kunya ba ne. Allah shine ya san nufinmu, kuma ya san hadafinmu, ya san abin da muke so wannan al'umma ta zama. Ina fatan an fahimce mu. To ba wai muna yin wannan abun ba ne domin wai wani manufa. Mu abin da muke yi shine a gyara, a gyara kurakuran da aka yi, Allah ya gafarta, a gyara. To wannan shine mataki na saduwa, wanda idan kai addu'a sai ka ci gaba da saduwa da iyalinka a hankali kamar yadda muka faɗa. Bayan nan yana shigar da kan kaciyar, afuwan, ku yi haƙuri da kalaman, kan kamar yadda na faɗa, kan kaciyarsa zai riƙa shigarwa a hankali a hankali. Idan budurwa ce, idan budurwa ce wadda bata taɓa yin aure ba. So idan ko bazawara ce, ita ma a hankalin, saboda baka san inda ta fito ba. La'alla inda ta fito daban, kai kuma daban.
So ita wannan ita za ta ba da gudunmuwa a lokacin da ka fara idan bazawara ce. Wannan bayanin kuma sai wanda suka auri zawarawa su suka san shi. Akwai wadda salon da za ta zo maka da shi daban. Har akai lokacin da dukkan jikinta ya mutu. A lokacin da aka fara za ka ga jikinta ya mutu. To abin da ake so a nan shine, yayin da ka kusanci iyalinka, ka yi ƙoƙari ka zama namiji, ka tabbatar da za ka ga jikinta ya mutu, ko kuma a lokacin da za ta fara releasing za ka ga ta riƙe ka, ta gangame ka, ko kuma ta yi wani nishi, ko kuma ta yi wani kuka. To lokacin buƙatar ta ta biya. Dan idan ta yi wannan za ka ga ta daina wani motsa-motsi, ta daina wani zabure-zabure. To kai kuma sai kai ƙoƙari sai ka biya naka buƙatar. Idan kuma ka riga ka biya buƙatarka, ita za ka ga bata biya buƙatarta ba, duk wannan zabure-zabure da surutu da za ka tana yi, to ka yi haƙuri, ka jure, kar ka ɗaga ta har ta biya buƙatarta. To in kai mata wannan ka taimake ta, kuma ka sa asasi, ka sa tushe mai kyau wanda za ku ci gaba da mu'amala da matarka, ba za ku samu matsala ba. Sai dai idan wani ciwo ne ya zo. Ina fatan an fahimce ni. Wannan shine ƙarshen kashi na biyu da na yi muku magana kan saduwa da mace a daren farko. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel mai albarka. Kuma muna roƙon 'yan uwa su ci gaba da samu addu'a. Allah shi datar da mu, ya amsa mana wannan aikin da muke, ya kare mu daga dukkanin kurakurai. Waɗanda suka ji kalaman sun yi musu kauri, a yi haƙuri. Ilimi ne na karantarwa, babu yadda za a yi. Muna so ne al'umma ta gyaru domin a samu kyakkyawar makoma da kyakkyawar zuriya ta gari. Saboda idan aka gyara wa'annan abubuwan, mu kan masu magani za mu samu sauƙi, kuma za ku samu sauƙi. Ina muku fatan alkhairi, sai mu haɗa wani makon. Ma'assalam.